أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. A wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, a wannan unguwa tashar ɗan Malam a Begin Sunusi, a ƙaramar hukumar Birni, jihar Kano, inda muke gabatar da tarjama karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta cikin wannan littafi mai suna Taisirin Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamin Mannan, na babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, inda muke cikin tafsirin ayoyi biyar ɗin farko na Suratul Tahrim. A shekaran jiya da jiya mun yi amfani da littafin Annabiyu ma Zaujati Sira Durusun Wa'iba, inda muka je hadisan da suka zo dangane da waɗannan ayoyi da kuma fawaid da malam ya fitar mana a cikin wancan littafi. Yau insha Allah za mu ƙara duba na sama-sama dangane da ayoyin kamar yadda suke a cikin shi wannan littafi da muke karantawa na tafsiri. A tare da ni akwai Malam Abdulrahman Magaji, wanda aka fi sani da Siri, zai ƙara karanta wani ayoyi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك؟ والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم، والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا، فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ قال: نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Na'am. Mala ya ce, Haza itabun min Allah li nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan tuhuma ce da Allah ya yi wa manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hina harama ala nafsihi sariyatahu Mariya, yayin da ya haramta wa kansa baiwarsa sadaka Samariya, aw sharibal aw shurbal asali, ko kuma shan zuma, mura'atan li khatiri ba'd zawjati, saboda lura da wato tunanin wata daga cikin matansa, ko lura da dan ya faranta wata daga cikin matansa, fi qissatin ma'rufa, cikin ƙissa wacce take sananniya. Fa anzalallahu hadhihi al-ayat, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ay ya ayyuhan ladhi an'ama Allahu alayhi bin nubuwa wa risala wal wahyi, ya kai wanda Allah ya masa ni'ima da annabta da manzanci da wahayi, lima tuharimu ma ahallallahu lak, saboda me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka, min at-tayyibati, na daɗaɗan abubuwa, allati an'ama Allahu biha alayka, wacce Allah ya maka ni'ima da su, wa ala ummatika, da al'ummarka. Tabtagi bi zalika tahrim, kana nema ta hanyar wannan haramta wa kanka din da kai, kana neman me? Marbata azwajika, yardan matanka. Wallahu ghafurur rahim, gashi ku Allah mai gafara ne mai jin kai. Hada tasrihun, wannan fito da magana ce kuru-kuru, bi anna Allah qad ghafara li rasuli, cewar Allah ya gafarta wa manzansa, wa rafa anhu lawma, ya ɗauke masa zargin da tuhumar, wa rahimahu, kuma ya ji kansa. Wa sara zalika tahrimu sadiq minhu, wannan haramcin da ya zo daga wajensa ya zama sababan li shar'i hukumin am, ya zama sababi na shar'anta wani gamamman hukunci li jami'il umma, ga dukkan al'umma. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce, qad faradallahu lakum, hakika Allah ya farlanta a kanku, tahillata aymanikum, ku dinga warware rantsarantsanku. Wa hadha amu, wannan kuma gamame ne, fi jami'i aymanil mu'minina, a dukkan rantsarantsan da mu'minai suke yi. Ai qad shara'a lakum, Allah ya shar'anta muku, wa qaddara ma bihi tanhallu aymanukum, kuma ya kaddara abin da da shi za ku dinga warware rantsarantsanku, qabla al-hinsi, kafin ku warware, wa ma bihi tutakaffir ba'da al-hins, da kuma abin da za ku yi kafara da shi bayan kun warware rantsuwar. Wa zalika kama fi qaulihi ta'ala, hakan ya zo kamar yadda yake cikin faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku dinga haramta daɗaɗan abin da Allah ya halatta a gare ku. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah baya son masu ƙetare iyaka. Ila an ƙala, har zuwa inda Allah ya ce, fa kafaratuhu it'amu asharati masakina, kafaran mutum idan ya yi rantsuwa shine ya ciyar da mutum 10 miskinai, min awsat ma tut'imuna ahlikum, Daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko ya tufatar da su kayan sawa, aw tahriru raqaba, ko kuma yanta baiwa. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyam, sai ya azumin kwana 3. Zalika, waɗannan abubuwan da aka ambata, kafaratu aymanikum, kankarar zunubin rantsuwarku ne, idza halaftum, idan kuka warware rantsuwar. Fa kullu man harama halalan alayhi, duk wanda ya haramta wa kansa wani abu wanda halal ne a kansa, min ta'amin aw sharabin aw sariya, na abinci ko abin sha ko wata sadaka, kuyanga kenan. Aw halafa yaminan billah, ko yayi wata rantsuwa da Allah, ala fi'lin, akan zai aikata wani aiki, aw taraka, ko ya bari, summa hanasa, sannan ya warware rantsuwar tasa, aw arada linsa, ko yayi nufin zai warware rantsuwar, fa alai hadhihi kafaratu mazkura, ya zama wajibi yayi wannan kafarar da aka ambata. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce wallahu maulakum, Allah shine majibincin lamarin, ai mutawalli umurakum, shine yake jibinta al'amuran, wa murabbikum, shi yake tarbiyyantar da ku, ahsana tarbiyatan, mafi kyawun tarbiyya, fi amri dinikum wa dunyakum, al'amarin addininku da duniyarku, wa ma bihi yandafa'u ankum shara, da abin da da shi ne zai ture muku sharri. Walidhalika farada lakum, saboda haka ya farlanta muku tahillata aymanikum, warware rantsaranku, litabra zimamukum, dan alƙawarinku ya kuɓuta. Wa huwa al-alimul hakim, Allah shine masani mai hikima, allazi ahata ilmuhu bi zawahirikum wa bawatinikum, wanda iliminsa ya kewaye abin da yake fili a gare ku da abin da yake koye, zahirinku da baɗininku. Wa huwa al-hakim, kuma shi mai hikima ne, fi jami'i ma khalaqahu wa hakama bi, cikin dukkan abin da ya halitta ya hukunci da shi. Falidhalika shara'a lakum min al-ahkam, saboda haka ya shar'anta muku hukunce hukunce, ma yu'lam, ma ya'lam, abin da ya san cewa annahu muwafiqun li masalihikum, yayi daidai da maslaha, wa munasibun li ahwalikum, kuma ya dace da yanayin. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce wa idza asarra nabiyyu, tuna lokacin da annabi ya sirri, ila ba'd azwajihi haditha, na wani labari zuwa ga wata daga cikin matansa. Qala kathirun min al-mufassirun, da yawa daga malaman tafsiri suka ce hiya Hafsa, ita ce Hafsa ummul mu'minin radiyallahu anha. Asarra la annabi sallallahu alaihi wasallam hadithan, annabi yayi wani sirrin labari da ita. Wa amara Allah tukhbira bihi ahadan, ya umarce ta kanta ba kowa labari. Fa haddathat bihi Aisha, sai kuwa ta zantar da Nana Aisha wannan labari radiyallahu anhuma, Allah ya kare yadda a gare su. Wa akbarahu Allah bi zalika al-khabar, sai Allah ya bawa annabi wannan labari, allazi aza'atu, wanda ta yada. Fa Arafa sallallahu alaihi wasallama bi ba'd ma qalat, sai annabi kuwa ya sanar da ita wani ɓangare na abin da ta faɗa. Wa a'rada an ba'dihi, ya kauda kai gaban wani ɓangare, karaman minhu, saboda karamci daga gare shi sallallahu alaihi wasallama, wa ilman, da haƙuri. Qalat lahu, sai ta ce da shi man an ba aka haza, waye ya baka wannan labarin, alkabaran da ne lam yakhruj minna, labarin da bai fita daga tsakaninmu ba. Qala, sai ya ce nabba'ani al-alimul kabir, masani kwararre shi ya ban labari, alladhi la takfa alaihi khafiya, wanda mai buya ba ta buyan masa, ya alamu sirra wa akfa, ya san abin da ke koye da abin da ya fi komai buya. Wa qawluhu, faɗinsa da ya ce in tatuba ila Allah, in kun tuba zuwa ga Allah, ya ke ummuna Hafsa da Aisha, faqad sagat qulubukuma, to hakika zukatanku sun karkata a da. Alkitabu lizawjatayn karimatayn, wannan magana Ana yi ne da mata masu daraja guda biyu, min azwaji sallallahu alaihi wa sallama, daga matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su ne Hafsa wa Aisha, Nana Hafsa da Nana Aisha radiyallahu anhuma. Kana ta sababan li tahrimin nabi sallallahu alaihi wa sallama ala nafsi ma yuhibbu, su suka zama sababin haramtawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa kansa abin da yake so. Fa aradallahu alaihi tauba, sai Allah ya bijira musu da tuba, wa atabahuma ala zalika, ya tuhumce su akan haka, wa akhbarahuma anna qulubahuma qad sagat, kuma ya ba su labari cewa zuciyoyinsu sun karkace, ai malat, sun karkata, wal harafat amma yanbaghi lahunna, sun kauce daga abin da ya dace gare su, min alwara'i wal adabi, na tsoron Allah da ladabi da tarbiyya da tsantseni, ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallama, tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, wa tiramahu, da girmama shi, wa Allah ya shiƙina alaihi, kuma kasu kuskura su kangare wa Annabi. Wa in tazahara alaihi, in ko suka yi fito na fito da Annabi, ai ta'awana alama ya shiku alaihi, suka nemi taimakon wasu akan su ba su gudunmawa don su tsananta wa manzon Allah, wa yastamira hadha al-amru min kunna, in dai wannan al'amari ya ci gaba da faruwa daga wajen ku, fa inna Allah huwa maulahu, to shi Allah shine mai taimakon sa, wa Jibrilu, da malaika Jibril, wa salihul mu'minin, da duk wani mumini na gaske na gari, wal malaikatu, da kuma mala'iku, ba da zalika, bayan haka, zahiru, duk masu taimakawa Annabi ne. Ai aljami'u awanun lirrasul, dukkan wannan da aka lissafa mataimaka manzon Allah, muzahiruna lahu, masu goyon bayansa ne. Wa man kana haula ya ansaru, wanda waɗannan suka zama su ne mataimakansa, wa huwa al-mansur, ai shine mai taimako, mai samun taimako kuwa. Wa gairu, wani sa kuwa, in yana wai ahu, ko da kuwa ya samu mataimaka din, wa huwa makzul, shi zai tabi. Wa fi hadha akbaru fadila wa sharaf li sayyidil mursalin. Cikin wannan labari, cikin wannan aya, akwai mafi girman falala da mafi girman ɗaukaka daraja ga shugaban manzanni alayhi salatu wassalam. Haizu ja'ala al-bari nafsahu al-karima, ta yadda Allah mahalicci ya sanya kansa da kansa mai daraja, wa kawasu kalqihi, da keɓantattun halittunsa suka zama a awanan lihadar rasulil karim, mataimaka ga wannan manzo mai girma. Wa fihi min at-ta'dhir li zawjatayn al-karimatayn ma la yakfa. Cikin wannan kissa akwai gargaɗi ga waɗannan mata masu daraja guda biyu, irin gargaɗin da ba zai kuya ba. Thumma khawwafahuma aidan, sannan Allah ta'ala ya ƙara ba su tsoro kuma ma, bi halatin tashukku ala nisa'i gayatal mashaqqa, da halin da yake tsanantawa mata makuran tsanantawa, wa huwa talaqu, shine a ce za a saki mace, allazi huwa akbaru shay'in alayhinna, wanda shine mafi girman al'amari a kansu. Faqala, sai ya ce, asarabu, ai ubangijinsa a shirye yake, in tsallaka kunna, inda ya sake ku, an yubdilahu azwajan khairan min kunna, ya sauya masa wasu matan wanda suka fi ku alheri. Ai wala ta tarafana alai, kada ku dinga jiji da kai ga manzon Allah. Wa innahu law talaqa kunna, domin da zai sake ku, la yadiqu alayhi al-amr, shi ba zai shiga matsala ba, al'amarin ba zai masa tsanani ba. Walam yakun muttaran ilaykunna, ba shi ne ya matsu da ku ba, ba shi ne ya fi tsananin buƙatar ku ba. Bayan da Musa ya ji, domin shi zai samu. Wa yubaddilu Allah, Allah zai musanya masa da azwajan, wasu mazajen, khairan min kunna, wanda suka fi ku alkhairi a wajen dinan, addini, wa jamalan, da kyau. Wa hadha min babi ta'liq alladhi lam yujad, wannan yana babin ta'liqin da ba a samu ba, wala yalzamu wujudahu, kuma ba lazimi ba ne ba a same shi. Wa innahu ma talaqahunna, Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sake su din ba. Walau tallaqahunna, da a ce ya sake su, lakana ma zakarahu Allah, da abin da Allah ya ambata ya kasance, min hadhihi al-azwaj al-fadilat, daga waɗannan mata masu falala masu daraja, jami'atin bainal islam, wanda suka haɗa tsakanin musulunci, wa huwa, musuluncin kuwa shine alqiyamu bi shara'i zahira, tsayawa da shari'u na zahiri, wal iman, da kuma imani, wa huwa shine alqiyamu bi shara'i al-batina, tsayawa da shari'u na koye, min al-aqaid, na aqidu, wa amalil qulub, da ayyukan zukata, qanitatin, masu biyayya ga Allah. Wal qunutu, abin da ake nufi da al qunutu, huwa dawamu ta'a, shine dawwama wajen biyayya ga Allah, wastimrariha, da ci gaba da yi, taibatin, masu tuba, amma ya karahu Allah, daga abin da Allah baya so. Fa wasafa wannan bil qiyami bima yuhibbu Allah, sai Allah ya siffata su da tsayawa da abin da Allah yake so, wa taubata amma ya karahu Allah, da tuba da abin da Allah baya so. Sayyibatin wa abkara, ‘yan mata da zawarawa, ai ba'dahunna sayyib, wasu daga ciki zawarawa, wa ba'dahunna abkar, wasu daga ciki kuma ‘yan mata. Liyatanawwa sallallahu alaihi wasallama fi ma yuhibbu, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu nau'i nau'i cikin abin da yake so. Falamma sami'ina, yayin da waɗannan mata na Annabi suka ji wannan ayoyi, radiyallahu anhunna, Allah ya ƙara yadda a gare su, suka ji hadar takwif, suka ji wannan tsoratarwa, wata adib, da wannan ladabtarwa, badarna ila rida rasulillah, sai suka yi gaggawa wajen neman lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kana hadha alwasf, sai wannan siffar ta zama muntabiqan alaihinna, ta koma kansu. Yanzu su ne waɗannan siffofin kenan, tunda sun tuba sun dawo sun gyara kenan. Inda ba su tuba ba, sai a canza mai da waɗanda suka fi su masu waɗannan siffofin. To yanzu da suka tuba, sai ya zama su suka ci wannan siffofin. Shine muntabiqan alaihinna. Fasirna afdala nisa'il mu'minina, sai suka zama mafifita matan mu'mine gaba ɗaya. Wa fi hadha dalilun, a cikin wannan aya akwai hujja, ala anna Allah, cewa hakika Allah, la yaqtara li rasuli sallallahu alaihi wasallama, baya zaɓar wa manzo, illa akmal al ahwal, sai mafi cikar daraja halaye, wa a'la al umur, sai mafi ɗaukaka al'amura. Falamma tara Allah li rasulihi baqa'a nisaa wal madhkurat, yayin da Allah ya zaba wa manzansa wanzuwar waɗannan matan da aka ambata ma'ahu, tare da shi, dalla, hakan sai ya nuni, ala annahunna khairan nisa, cewa su ne mafifitan mata a duk duniya, wa akmalahunna, su ne mafiya cikar daraja. Na'am, sai Allah ya ce.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allah ka sa mu na ciki. Ku anfusakum, ku tsare kawunan da kanku, wa ahlikum nara, ku tsare iyalanku daga wuta, wacce wannan wuta ta musamman ce. Ga ma irin siffofinta, wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Ga kuma ta da masu gadi, alaiha mala'ikatun, akanta akwai mala'iku, gilazun, masu kaushin hali, shidadun, masu tsanani, la ya'suna Allah ma amaru, ba sa saba wa Allah duk umarnin da ya ba su, wa yaf'aluna ma yu'maru, suna aikata abin da aka umarce su su. Ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku taron wanda kuka kafirce wa Allah, la ta'tadiru yau, kar ku ba da wani uzuri a yau ranar alkiyama ke. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, domin kadai ana saka muku ne da abin da kuka aikata. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku taron waɗanda suka yi imani, tubu ila Allah, ku tuba, koma zuwa ga Allah, ku bar sako. Taubatan nasuha, tuban da in an yi ba za a koma. Asara hukum, idan kun yi haka, ana sa ana fata ubangijin ku tabbas an yi kaffira ankum sayyi'ati, zai yafe muku mugayen ayyukanku, wa yudkhilakum jannati, zai shigar da ku wasu aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin wannan aljannatai. Yaushe? Yawma la yukhzillahu nabiyya, ranar da Allah baya kunyata duk wani annabi, wallazina amanu ma'a, da waɗanda suka yi imani tare da annabi. Nuruhum yas'a baina aydihim, haskensu yana gudana ta gabansu, wa bi aymanihim, ta damansu, yaquluna, suna cewa rabbana atmim lana nuran, ya Ubangijinmu ka cika mana hasken mu, wa ghafir lana, ka yafe mana, innaka ala kulli shay'in qadir, domin kai mai iko ne akan dukkan komai. Mala ya ce ayyaman manna Allahu alaihim bil iman, ya ku taron waɗanda Allah ya yi wa baiwa ya sa suka zama muminai, Allah ya ba su imani, dan shi kansa mutum ya zama mumini dace ne daga Allah. Qumu bi lawazimi, ku tsaya da lazimin imani, wa shuruɗihi, da sharaɗan imani. Faqu anfusakum, ku tsare kawunan wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga wata wuta, mausufa bi hadhihi al-awsaf al-fazi'a, awsaf al-fazi'a, wacce aka siffata da waɗannan siffofi masu firgitarwa. Wa wuqayatul anfusi, yadda za a tsare rai kuwa daga wuta, bi ilzamiha amrallah, alazamta wa rai umarnin Allah, imtisalan, a ce lalle ta dinga kwatantawa, wa nahyihi, abin da kuma Allah ya hana, alazamta mata ijtinaban, nisantarsa, wa taubata amma yuskitullah, da kuma tuba daga duk abin da zai fusata Allah, wa yujibul azab, da duk abin da zai wajabta azaba. Wa wiqayatul ahli, yadda za a kare iyalai kuma, wal auladi, da yaya, bi talibihim, shine a ba su tarbiyya, a ladabtar da su, wa ta'limihim, a koyar da su addini, wa ijbarihim ala amrillah, a tirsasa su akan bin umarnin Allah.
Fala yaslimu al-abdu, bawa ba zai kuɓuta ba, illa idza qama bima amara Allah bihi fi nafsi, sai fa ya tsaya da abin da Allah ya umarni da shi a kansa, wa fi man wilayatuhu, da kuma abin da yake cikin jibintar lamarinsa, min zawjati, na mata, wal auladi, da yaya, wa gairihim, da wasunsu, mimman huwa tahta wilayati, daga waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsa, wa tasarrufihi, da gudanarwarsa. Wa wasafa Allahu nara, Allah ya siffata wuta, bi hadhihi al-awsaf, da waɗannan sifofi, li yuzjir ibadahu, dan ya tsoratar da bayinsa, an tahawuni bi amrihi, su daina wasa da umarninsa. Faƙala, sai ya ce, wa qudu annasu wal ijara, makamashinta su ne mutane da duwatsu. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, innakum, lalle ku taron kafirai, wa ma ta'buduna min dunillah, da duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, hasabu jahannam, makamashin jahannama ne, antum laha wariduna, ku din za ku gangare cikinta. To ita wannan wuta kenan. Alaiha mala'ikatun, akanta akwai mala'iku, gilazun, masu kaushin hali, marasa murmushi, marasa fara'a, masu murtukakkiyar fuska, masu jajayen ido, masu ban tsoro idan ka kalle su, ba su da daga kafa, ba su san alfarma ba, ba su san tausayi ba, ba su san mutunci ba, ba man babu sanayya a tattare da su, babu wani yanayi na ɗaga kafa a tattare da su. Shine ma'anar gilazun shidadu, la ya'suna Allah ma amaru, ai galizatun akhlaquhum, ɗabi'unsu masu kaushi ne, ba mutunci. Shadidun intiharuhum, ga su da daka tsawa mai tsanani. Yafza'una bi aswatihim, suna firgita mutum da muryarsu. Wa yuz'ijuna bi mir'atihim, suna razana mutum idan ya gansu. Wa yahinuna ashaban nari, suna wulaƙanta 'yan wuta, bi quwwatihim, da ƙarfinsu. Wa yunfiduna fihim amrallah, wa yunfiduna fihim amrallah, suna zartar da umarnin Allah a cikin su, alladhi hatama alaihim bil azabi wa awjaba alaihim shiddatal iqabi, wanda ya rufa musu azaba, ya wajabta musu tsananin hukuma. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah umarnin da ya ba su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da aka sa su. Wa hadha fihi aidan madahun lil mala'ikati kiram, a cikin wannan ma akwai yabon mala'iku masu daraja, wa iyadihim li amrillah, da yadda suke bin umarnin Allah, wa ta'atihim la, da biyayyarsu ga umarnin Allah, fi kulli ma amarahum bi, cikin duk abin da Allah ya umarce su. Sai aka kira kafirai, kamar ga ma shi nan an tashi alƙiyama, an zo filin hisabi, kafirai suna cewa a mai da su gidan duniya, ko suna ba da uzuri dalilin da ya sa ba mi kaza ba, kaza ne ko waye. Sai Allah sai a daka musu tsawa: ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku taron kafirai, la ta'tadiru yau, kan ku kawo mana wani uzuri a yau, kan ku kawo wani hanzari, kan ku ba da hanzari, kan ku miƙo hanzarin ko uzurinku, ba za a saurara ba. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malu, abin da kuka aikata kawai da shi za a yi muku sakamako. Ai yuwaqqafu ala nar, ana kunyata yan wuta, yawmal qiyama, ranar alqiyama, bi hadha tawbih, da irin wannan wulakanci. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su, ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku taron butulu, la ta'tadiru yau, kan ku kawo wani hanzari. Ai fa innahu dhahaba waqtal i'tizar, waqtul i'tizar dhahaba, lokacin ba da uzuri ya tafi. Wa zala naf'uhu, amfaninsa ya kau. Walam yabqa al'ana illa al-jaza, a yau ba abin da ya saura sai sakamako, alal a'mal, akan ayyuka. Wa antum lam tuqaddimu, ku kuwa ba ku gabatar da komai ba, illa al-kufra billah, sai kafircewa Allah, wa takdhiba bi ayati, da ƙaryata ayoyin Allah, wa muharabati rusuli, da yaƙar manzannin Allah, wa auliyahu, da waliyan Allah. Saboda haka yau Ba abin da za a yi muku sai sakamakon wannan mugun aikin naku. Sai Allah ya ƙara fuskanto mu dan kan mu samu kanmu a cikin wancan yanayi, mu mumine da Allah ya fi so, sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allah ka sa muna ciki. Tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuha, tuba mai kyau, tuba lafiyayye, tuban da ya cika sharaɗan tuba. Ku yi wannan tuban, tuban da ba komawa. In kun yi wannan tuban, asarar bukum, Ubangijinku ana sa rai, ana kyautatawa fata, an yi kaffira ankum sayyi'atikum, zai yafe muku munanan ayyukanku, wa yudkhilakum jannati, sai ya shigar da ku wasu aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ta ƙarƙashin su, yawma la yukhzillahu an-nabiyya, ranar da Allah baya kunyata annabi, wallazina amanu ma, da waɗanda duk suka yi imani tare da shi, nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su yana kaiwa da komowa ta gaban su da bayan su, wa bi aymanihim, da daman su, yaquluna, suna cewa rabbana atmim lana nurana, ya Ubangiji mu ka cika mana hasken mu, ana mu ƙarasa shi shiga gidan aljanna, wa ghafir lana, ka yafe mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lallai kai mai iko ne akan dukkan komai. Malai ce kada amara Allah bi taubatin nasuh, Allah ya yi umarni da yi tuban nasuh fi hadhihi al-aya, a wannan aya, wa wa'ada alaiha bi takfiri sayyi'at, ya alkawari kuma an yi tuban nasuh zai kankare munanan ayyuka, wa dukulal jinan, zai shigar da mutane aljannatai, wal fawza wal falah, zai rahotar da mutane, zai tsiratar da mutane, hatta yas'al mu'minuna yawmal qiyama bi nuri imani, har mu'mine su dinga kaiwa da komowa ranar alkiyama da hasken imaninsu, wa yamshuna bi diya'i, su dinga tafiya a cikin haske, wa yatamatta'una bi ruhi, su dinga jin daɗi da ƙanshinsa, wa rahatuhu, da hutunsa, wa yashfiquna, za su dinga jin daɗi, su dinga kwadayi, idza tufi'atil anwar, idan aka bice haskake haskake, allati tu'ta munafiqin, wanda ake ba munafikai, wa yas'aluna Allah, za su dinga roƙon Allah, an yutimma lahum nurahum, da ya cika musu hasken su, wa yastajiba Allahu da'awatahum, sai Allah ya karɓi addu'an mu'minai, wa yusiluhum bima ma'ahum min an-nuri wal yaqin, sai ya sadar da su saboda abin da ke tare da su na haske da yaqini, ila jannatin na'im, zuwa aljannan ni'ima, wa jiwarin rabbil karim, da makwabtakar Ubangiji mai karamci. Wa kullu hadha, dukkan wannan, min asari taubatin nasuh, riba ce ta kyakkyawan tuba. Wal muradu biha, abin da ake nufi da ita, at-taubatul amma, gamamman tuba, ashamila li jami'i dhunub, wacce ta tattare dukkan zunubai, allati aqada al abdu lillah, wanda bawa yayi ta dan Allah, la yuridu biha illa wajha Allah, baya nufin kowa da ita sai yarda Allah, wal qurba minhu, da kusantar Allah, wa yastamiru alaiha, kuma ya zarce akan wannan tuba, fi jami'i ahwali, a dukkan yanayinsa. Sai Allah ta'ala ce:
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daraballahu mathalan, Allah ya buga wani misali. To ya ayyuha annabi, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara wal munafiqina, kai jayayya, kai fito na fito da kafirai da kuma munafikai, wa guluz alaihim, ka kausasa a kansu, wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce jahannama, wa bi'sal masir, tur da makoma idan ta zamo jahannama. Ya amuru Allah ta'ala nabiyahu, Allah ta'ala yana umarta annabinsa bi jihadil kuffari wal munafiqin, da jihadin kafirai da munafikai, wal iglaz alaihim, da kausasa musu, fi zalika, cikin haka. Wa hadha shamilul li jihadi, wannan ya game jihadin su, bi iqamatil hujjati alaihim, ta yadda za a tsayar da hujja a kansu, wa da'awatuhum bil mau'izatil hasana, da kuma kiransu da kyakkyawan wa'azi, wa ibtal ma hum alayhi min anwa'id dalal, da bata abin da suke kai na nau'o'in bata, wa jihadihim bisila, da kuma yaƙarsu da takubba, wal qital, da yaƙa, liman aba an yujiba da'awat Allah, ga duk wanda ya iya amsa da'awar Allah, ya amsa kiran Allah, wa ya qada li hukumihi, ya biyayya ga hukuncin Allah. Fa inna hadha, domin wannan, yujahadu, za a yi jihadi da shi, wa yugallaba alaihi, za a tsananta masa. Wa amma martabatul ula, amma matakin farko, fatakunu billati hiya ahsan, za a yi wa'azin ne da salo mafi kyau. Fal kufaru wal munafiqun, kaga kafirai da munafikai, lahum azabun fid dunya, suna da azaba a duniya, bi taslitillahi li rasuli, ta yadda Allah zai dora manzansa a kansu, wa hizbihi, da rundunarsa, alaihim, a kansu, wa ala jihadihim wa qitalihim, da kuma yaƙarsu da kakkashe su, wa azabin nar, akwai kuma azaba ta wuta, fil akhirah, idan an tashi alkiyama a lahira. Wa bi'sal masir, tur da makoma, alladhi yasiru ilayhi kullu shaqiyyin kasir, wace duk wani mutumin banza hasararre zai koma zuwa gare ta. Sai Allah ya ce daraballahu masalan, Allah yana buga misali, lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, ga su imra'ata nuhi wa imra'ata lut, mata annabi Nuhu da mata annabi Lut. Dukkan waɗannan mata ne a ƙarƙashin annabawa masu daraja, amma su kuma suka zama kafirai fasikai. Kanata, su waɗannan mata guda biyu sun kasance tata abdaini min ibadina, a ƙarƙashin bayi biyu daga bayin salihai managarta, fa khanatahuma, amma sai suka hayinci mazajensu, falam yughniya anhuma min Allah shay'a, sai ya zama waɗannan mazajen ba su wadatar da su komai a wajen Allah ba. Wa qila dukhulan nara ma'a dakilin, aka ce da matan ku shiga wuta tare da masu shiga. Wa daraba Allah, kuma Allah ya nada buga misali na matsalan wani misali, lillazina amanu, ga masu imani, imra'ata fir'auna, matar fir'auna na Asiya, idh qalat, yayin da tace, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Ubangiji ka gina min gida a wajenka a aljanna. Wa najini min fir'auna wa amalihi, ka tseratar da ni daga fir'auna da aikin fir'auna na kafirci. Wa najini min alqawmi zalimin, ka tseratar da ni daga mutanen da suke azzalimai. Malam ya ce hadani mathalani alladhani darabahum Allahu lil mu'minina wal kafirin. Wannan misalai ne guda biyu da Allah ya buga su ga mu'minai da kafirai, li bayyana lahum, dan ya bayyana musu, anna ittisalal kafiri bil mu'mini, haduwar kafiri da mu'mini, wa qurbihi minhu, da kusancinsa da shi, la yufiduhu shay'an, ba zai tsinana masa komai ba. Wa anna ittisalal mu'min bil kafir, kuma haduwar mumini da kafiri, la yadurruhu shay'an, ba zai cutar da muminin da komai ba, ma qiyamihi bil wajib alayhi, inda ya tsaya da wajibin da yake kansa, Faka anna fi zalika isharatan, kaman ka ce a cikin haka akwai nuni wa tahdhiran da tsoratarwa li zawjatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga matan annabi sallallahu alaihi wasallama, anil ma'asiya, dan kasi sako, wa anna tisalahun nabi, kuma haduwarsu da shi sallallahu alaihi wasallama, la yanfa'uhunna shay'an, ba zai musu amfani ba, ma'al isa'a, idan suka zama masu mugun hali. Faƙala, sai Allah ya ce daraballahu masalan, Allah ya buga misali lillazina, ba su aka gama wa'azi da zuwa, to yanzu su ji, in sun ji wa'azi to su suka fi kowa daraja, in ba su ji wa'azi ba to ga mata annabi Nuhu, ga mata annabi Lutu ɗan wuta ne. To da haka su ma ba komai ba ne ba, Allah ya kwashe ya kai su wuta. To amma tunda sun ji sun tuba, kaga suna kan gaba a gidan aljanna. Yau ai almar'atani, waɗannan mata guda biyu, tata abdaini min ibadina salihaini, suna ƙarƙashin bayi guda biyu daga bayinmu nagartattu, wa huma Nuhun wa Lut, su ne Nuhu da Lutu alaihi assalam, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Fakana tahuma, sai matan suka ha'inci mazan fiddini, a addini, bi an kana ta ala gairi dini zaujayhima, suka zama akan addinin da ba na mazajensu ba. Wa hadha huwa al-murad bil khiyana, wannan shi ake nufi da ha'inci, la khiyanatan nasabi wal firash, ba ha'incin nasaba da shimfiɗa ba. Fa innahu ma bagat imra'atu nabiyyin qat, domin ba taɓa samun matar wani annabi ta yi zina ba. Wa ma kana Allahu liyaj'ala imra'ata ahadin min anbiya'ihi bagiyan, Allah bai kasance ya sa ɗaya daga cikin matan wani daga annabawansa ta zama mazinaciya ba. Falam yukuniya, dan haka su annabawan ba su tsinana wa matan komai ba, ai Nuhu wa Lut, anhuma, game da su, ai an mar'atayhima, game da matansu, min Allah, a wajen Allah, shay'an, wani abu. Wa qila lahuma, sai aka ce da matan, udkhulan nara ma'ad dakhilin, ku shiga wuta tare da masu shiga. An gama da su. Wa daraba Allahu mathalan, sai Allah ya kara buga wani misali, lillazina amanu imra'ata fir'aun, ga masu imani, ku kalli matan fir'auna, wa hiya Asiya binti Muzahim radiyallahu anha, ita ce Asiya binti Muzahim, Allah ya yarda da ita. Iz qalat, yayin da tace, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Ubangiji ka gina min gida a aljanna a wajenka, a aljanna ma a wajensa, kusa da al'arshinsa. Wa najini min fir'auna wa amalihi, ka tseratar da ni daga fir'auna da aikinsa. Wa najini min alqawmi zalimin, ka tseratar da ni daga mutanen da suke azzalimai. Fa wasafa Allahu bil iman, Allah ya sifata ta da imani, wa tadarru li rabbiha, da kankan da kai ga ubangijinta, wa su'aliha li rabbiha, da yadda take roƙon ubangijinta, a jallal maqalib, mafi kololuwar abin nema, wa huwa dukulal janna, shine shiga aljanna, wa mujawaratir rabbil karim, da makwabtakar Ubangiji mai girma, wa su'ali Allah, yadda take roƙon Allah an yi jiha min fitnati fir'auna, ya tseratar da ita daga fitinar fir'auna, wa amalihi khabisa, da ayyukansa munana, wa min fitnati kulli zalim, kuma take roƙon Allah ya tseratar da ita daga fitinar duk wani azzalimi. Fastajaba Allahu laha, sai Allah ya amsa mata, fa'asha fi imanin kamilin, sai ta rayu cikin cikakken imani, wa sabatin tamin, da tabbatuwa, cikakkiyar tabbatuwa akan imani, wa najatin min alfitan, da kuɓuta daga fitintunu. Wali hadha qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kamula min rijali kathiru, maza da yawa sun samu cikar daraja, walam yakmul min nisa'i illa, amma mata ba su sami cikar daraja ba sai dai Maryam binti Imran, wa Asiya bintu Mizahim, wa Khadija bintu Kuwailid, wa fadli Aisha ala nisa ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am. Allahu akbar. Wannan matan su suka samu cikar daraja, Sai ka zagaya kuma sai ka haɗo da Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wacce bata zo a wani hadisin ba, amma ta zo a wani hadisi. An gane ko? Ya ce waɗannan matan su suka samu cikar daraja. To sai Allah ta'ala ya ce,
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa Maryam ibnata Imran, ga kuma Nana Maryam ‘yan gidan Annabi, ‘yan gidan Imran, allati ahsanat farjaha, wacce ta tsare al'aurarta, fa nafakna fihi min ruhina, sai muka yi busa a cikinsa daga ruhin, mala'ika ya mata busa, wa saddaqat bi kalimati rabbiha, kuma ta gaskata maganganun ubangijinta, wa kutubihi, da littattafan ubangijinta, wa kanat min alqanitina, sai ta zamo daga cikin masu biyayya ga Allah. Ita ma ana buga mana misali da ita. Allah ta'ala ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, mala ya ce ai hafizatu, ta tsare shi, wa sanatu anil fahisha, ta katange shi ga barin alfasha, likamali diyanatiha, dan cikar addinin ta, wa iffatiha, da kamewarta, wa nazahatiha, da tsaftarta. Fa nafakna fihi min ruhina, mu kuma sai muka yi busa a cikinsa daga ruhinmu, bi an nafaka Jibrilu alaihi salam fi jaybi dir'iha, ta yadda mala'ika Jibrilu yayi busa a gefen mayafinta, fa wasalat nafkatuhu ila Maryam, sai busar tasa ta sadu zuwa cikin Nana Maryam, fa ja'a minha Isa alaihi salam, sai aka samu Annabi Isa ta sanadiyar wannan busar, a rasulul karim, manzo mai girma, wa sayyidul azim, jagora shugaba mai girma. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskata kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, da littattafansa. Wa hadha wasful laha bil ilmi wal ma'rifa, a nan an siffata na Maryam da ilimi da sani. Bayan na tasdiqa bi kalimatillah, domin gaskata kalmomin Allah, yashmalu kalimatu diniya, ya haɗe kalmominsa na addini, wal qadariyya, da na kaddara. Wa tasdiqu bi kutubihi, da gaskata littattafansa, ya katabi ma'rifatu ma bihi yahsulu tasdiq, ya hukunta sanin abin da da shi ne za a samu gaskatawa. In baka san abu ba, ba za ka ce gaske ne ba ko ka ce ƙarya ne ko? Wala yakunu zalika, hakan kuwa ba zai faru ba, illa bil ilmi wal amali, sai da sani da aiki. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce wa kanat min al qanitina, ta zamo cikin masu biyayya ga Allah, ay al mudawimina ala ta'atillah, wanda suke dawwama wajen biyayya ga Allah, bi kashiyatin wa khushu, da tsoro da kankan da kai. Wa hadha wasful laha, wannan sifata ta kai, bi kamalil amali, da cikakken aiki na biyayya ga Allah. Fa inna radiyallahu anha, domin ita Allah ya kare yadda a gare ta, siddiqatun, mai gaskiya ce, mai gaskatawa ce. Wasiddiqiyya, ita ko siddiqiyya, iya kamalul ilmi wal amal, shine cikar sani da aiki. To alhamdulillah, wannan shine cikar tafsirin suratul Tahrim. Da taimakon Allah da gudunmawarsa muka samu zuwa ƙarshen wannan sura mai albarka. Abinda muka dace muka faɗi daidai daga Allah ne, Allah mun gode maka, Allah ka karɓa mana, ka ba mu lada akan haka. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ta'ala ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba, kuma ka yafe mana. Marasa lafiyarmu na musulmi a duk inda suke, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara inganta lafiyarmu.
Mata masu juna biyu, Allah ta'ala ka sauke su lafiya. Dukkan waɗanda suke buƙatar aure, Allah ka aurar da su, ka ba su abokan zama na gari. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka warware matsalolinmu. Allah ka biya buƙatunmu. Allah ka rufe asirinmu. Allah ka yi mana maganin dukkan abin da ya dame mu. Allah ka shige mana gaba a cikin dukkan harkokinmu. Allah ka shige mana gaba a cikin dukkan harkokinmu. Allah ka ba mu yadda za mu. Allah ka ba mu yadda za mu. Allah ka jibinci al'amuranmu. Akwai wani bawan Allah, Malam Abdullahi, da 'yan garkuwa da mutane suka kama shi, suke ta ƙoƙarin neman sai an ba su kuɗin fansa. To 'yan uwan suna ta ƙoƙari kuma suna addu'a, suka ce a sa su cikin addu'a. Ubangiji Allah ka kubuto da shi. Allah ka kubuto da shi cikin lafiya. Allah ka kubuto da shi cikin aminci. Su kuma Allah ka yi mana maganin su. Waɗannan 'yan ta'adda, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Yaƙe-yaƙe da ake fama da shi a duniya, Allah ka ba musulmi nasara. Allah ka taimaki ɓangaren ka, ɓangaren musulmi da musulunci. Allah ka rusa kafirai, ka rusa kafirci. Allah ka rusa kafiran duk duniya. Allah ka taimaki musulman duk duniya. Duk inda wani musulmi yake a cikin wani hali mara daɗi, Allah ka kai masa ɗauki. Allah ka agaza mana. Allah ka taimake mu. Allah ka jibinci al'amuranmu. Iyayenmu da malamanmu, abinda suka yi mana mun gode. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu, Allah ka sa su aljanna. Allah ka yafe musu. Waɗanda muke raye da su a nan duniya, Allah ka zaunar da mu da su lafiya. In lokacin tafiyar mu yayi, da mu da su, Allah ka ba mu sa'a tafiya. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Dukkan masu taimakawa al'ummar musulmi, Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Waɗanda suke gallazawa musulmi, Allah ka shirye su. Waɗanda baka yi nufin shirya ba, Allah ka yi mana maganin su. Dukkan wani musulmi da yake bin wata hanya ba ta daidai ba, Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka ɗora mu hanya madaidaici. Allah ka ɗora mu hanya madaidaici. Allah ka ɗora mu hanya madaidaiciya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.